Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu fara darasi akan kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa. Yau za mu fara ne da sanin ita kanta mecece kwamfuta da kaɗan daga cikin yadda take aiki. Kwamfuta, kamar yadda masana suka bata definition, wato suka bada ma'anarta, wata na'ura ce mai amfani da wutar lantarki wacce take karɓan saƙo da sarrafa shi, sannan ta fitar da saƙo wanda zai zama to mai amfani ga ɗan adam. Ita kwamfutar nan da kuke gani, za ka ji komai ana computerized, a'a wannan kwamfuta ce, wannan kwamfuta ta yi kaza, kwamfuta ta yi kaza, ta yi kaza. Wata aba ce da wasu mutane suka zauna a hankali suka haɗa ta, wacce yanzu kusan ita ke juya kusan komai a duniya, don bana tunanin akwai ɓangaren da kwamfuta ba ta taɓa ba. A zamanta na na'ura mai ƙwaƙwalwa, kamar yadda Bahaushe yake kiranta, tana ɗauke da wasu abubuwa da suke taimaka mata wanda aka kasa su gida biyu, wanda ake kira a turanci input devices, wato na'urori wanda suke zama sila wajen aikawa ita kwamfutar, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, saƙo, da kuma output devices, wayanda wasu na'urori ne da suke taimaka mata wajen fitowa ɗan adam da saƙon da ta riga ta sarrafa. Input devices ɗin nan da su muke iya mu'amala da kwamfuta. Kamar misali a ce wayarka ta hannunka, Android ɗin da kake amfani da ita. Hanyoyi nawa kake iya tura mata saƙo, ka bata command, wato ka bata umarni ta maka wani abu da kake so? Na ɗaya, idan touch screen ce, akwai shi kanshi digitizer ake kiran shi, wato shi wannan touch screen ɗin shine idan ka taɓa zai motsa kaza, a'a za ka shiga kaza da shi, a'a za ka fita kaza da shi, a'a za ka yi typing da shi, wato za ka yi rubutu da shi kenan, ko kuma ka yi zane, ko kuma ka buga game. Duk wannan su ake kira da input devices. Hakan na iya yiwuwa ne kaɗai ta hanyar amfani da input devices, ko ka yi amfani da microphone ka yi magana. Duk wannan input devices ne. Kana turawa kwamfutar umarni ne, kana sa ta ta maka wani abu, ko kuma wayar ta hannunka. To ita kamar kwamfuta wacce aka fi sani, wacce mutane do ita ma kanta wayar kwamfuta ce, amma mutane sun fi gane in an ce kwamfuta a ɗauki ana maganar laptop ne ko desktop. Ita wannan takan yi amfani da wasu abubuwa ne wanda ake tura mata saƙo da su. Kamar yadda waya take amfani da microphone ka tura mata magana, ita ma kwamfuta tana amfani da microphone. Akwai mouse wanda wasu suke ce mai ɗan ɓera. Shi ma wannan da shi za ka ga kana motsa kwamfuta, ka shiga nan ka fita nan, kamar yadda kake touch screen ɗin wayarka. Kaga shi ma wannan abu ne na bata umarni, wato ana kiran shi input device. Akwai keyboard. Menene keyboard? Duk idan ka samu kwamfuta, kamar yadda a wayarka akwai abin da kake daddannawa ya fito maka da lambobi, ko ka rubuta suna, ko ka rubuta wani abu, to shi ma wannan keyboard ne. Kwamfuta tana da irin wannan. Shi ma wannan saƙo ake tura kwamfuta a bata aiki da shi, shi ma input device ne. Sai me? Mun yi magana akan keyboard, mun yi magana akan mouse, mun yi magana akan microphone. Duk waɗannan a zamansu na input devices. Waɗannan da muka lissafa guda uku ba su kaɗai ba ne input devices, amma kusan su ne waɗanda ake yawan amfani da su, musamman keyboard da mouse. Sai output devices. Misali, mutum zai amfani da kwamfuta, bayan ya bata umarni, ta ina zai ga abin da ta sarrafa? Za ka ce screen. Kaga screen a nan ya zama output device saboda shi ne abin da za ka iya gani. Sai me? Sai ka ce speaker, ko wacce Bahaushe yake cewa loudspeaker, ko kuma a ce ansa kuwa, ita ma output device ce. Kusan waɗannan su ne abubuwan da aka fi amfani da su a kwamfuta. Ga wanda yake so ya koyi kwamfuta da bai iya ba, waɗannan abubuwan idan ya iya sarrafa su, to in sha Allahu duk sauran input devices ɗin da za su zo mai daga baya da output devices ɗin da za su zo mai daga baya zai zama mai mai sauƙi. Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.